Muna bayani kan kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam domin ya taimaka muna mu fahimci abinda ya zo na bayani akan Annabi Musa a Suratu Safat. Yabo ne Allah ke yi ga Annabi Musa. To bai cancanci mu karanta yabon kawai mu wuce ba, face mun bibi kissar me ya aikata wanda ya sa har ya cancanci Allah ya mishi wannan yabon. Babu shakka idan muka yi haka zai ba mu damar mu san abin da yake a kanmu, me ya kamata mu ci gaba da aikata a rayuwarmu domin mu bi bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam cikin samun kusanci da kuma yarda Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu kuma ya sa alkhairi da albarka cikin karatunmu. Jiya mai bayani kan fitar Annabi Musa alaihi salatu wassalam daga garin Misra, yana kuma neman Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi daga shari'ar zalumai, wanda babu shakka wannan hijira ce da Annabi Musa ya yi, wadda ta yi daidai da hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daga garin Makka zuwa garin Madina. Domin rayuwar Annabi Musa idan aka kwatanta ta za a ga tana da kamanceceniya mai yawa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da aka haifi Annabi, mutane suna tsammanin shi, ana tsammanin zuwan shi. Kuma ko da aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, al'ummar Misra gabaki ne suna tsammanin samuwar shi. Ga shi kowannensu ya zo da littafi wanda yake kunshe da hukunce-hukunce, sa'annan ga shi kowannensu kuma ya hijira a nan. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da ya bar gari ya riƙa roƙo Allah madaukakin sarki ya tsare shi daga shari'ar zalumai. Ya kama hanya a cikin daji yana ta tafiya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke ba da labari, ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
ولما ورد ماء
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah madaukakin sarki ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fuskanci ɓangaren garin Madiyana, domin da ya kama hanya a cikin daji, Allah madaukakin sarki ya aza shi ne ta hanyar wani babban birni da ake kira Madiyana, garin da aka aiko ma wani manzo wanda ya kira su mutane ba su bi ba, har Allah madaukakin sarki ya halakar da mutanen ƙasar. Don haka alƙarya ce da take mai girma kuma sananniya. Sannan hanyar ta ko babba hanya ce. Ya kama hanya yana tafiya cikin daji, roƙon Allah yake yi a sa'ilin da yake tafiyar: Ya Allah, ka gwada mini hanya, ya Allah, ka za ina ta roƙo Ubangiji.
Shi ko duk mai roƙo Ubangiji bai dogara ne samu rahama ko? Don haka ƙala asarar bi an ya hadiya ni sawa'a sabil. Ya ce don haka tun da dai nake roƙo Allah, to ina tsammanin Ubangiji na ya shiryar da ni tafarki wanda yake daidaitacce, ya kasance kada in zauɗe ma hanya, kada kuma in fada cikin wani mugun shari da yake kan hanya, kama daga 'yan fashi har zuwa ga wasu miyagun dabbobi waɗanda suke a kan hanya. Annabi Musa ci gaba da tafiya, kwanci tashi sai gashi ya kawo bakin birnin Madiyana, inda nan ƙofar birnin akwai wata ƙatuwar rijiya wadda daga gare ta ne mutanen suke shan ruwa, kuma daga gare ta ne suke sha da dabbobinsu. Malaman tarihi sun ambata, duk da yake babu isnadi, cewa wannan rijiyar idan an sha ruwa akan ɗauki wani makeken dutse sai a rufe bakinta da shi, wanda wannan dutsen sai an samu ƙatti majiya ƙarfi masu yawa sa'an suke iya ɗauke shi su saukar da shi a gefen rijiya. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana isa sai ga mutane na ta aikin su, masu shayarwa na nana ta yi, kowa dai na aikin gaban shi. Walan ma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yaskuna. Ya samu mutane da yawa daga cikin mutane suna ta shayar da dabbobinsu. Wa wajada min dunihim imra'atayn, ya samu wasu mata guda biyu a gefen al'ummar ta ne, waɗanda yake suna ƙoƙari ne suna kore 'yan dabbobinsu. Idan wannan dabba ta yi na sai su sake taro ta. Aikin da suke yi kenan. Ga kowa na ta ƙoƙarin shayar da dabbobin shi, amma kuma abin mamaki su da nasu dabbobin ba su ƙoƙarin shayar da su. Qala ma khatbukuma, Annabi Musa ce wai su menene sha'anin ku, menene al'amarin ku? Ga kowa na shayar da dabbobi amma ku ba ku shayarwa. Sai waɗannan matan suka dubi Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka ci mishi la nasqi hatta yusdiru ri'a'u, ba mu shayarwa sai waɗannan makiyayan sun gama sun juya, sa'an nan mun kuma sai mu zo daga 'yan diga daga 'yan ruwan da suka zubar nan ƙasa sai mu shayar da namu. Annabi Musa mamaki, wani irin al'umma ce kuma wannan, wace irin al'umma ce? Ga ƙatti majiya ƙarfi suna ta aiki, ga 'yan mata guda biyu yara ƙanana ba a tausaya musu. To amma kuma yana mamaki, me yasa kuma iyayensu ba su yi musu warkiya zuwa wurin ba? Tunda aƙalla alal aƙalla dai suna da uba, ko mutuwa yayi ko menene. Yana haka sai ɗaya su ta ce wa abuna shekun kabir, kuma ga shi ubanmu ya kasance tsoho ne wanda yake ya girma ƙwarai. Malaman tarihi suna cewa shi ne Annabi Shu'aib, wasu kuma suna cewa a'a, Shu'aibu dai sunan shi, amma ko ba wancan Annabi Shu'aibu din ba. Duk da yake mafi ingancin magana cikin ginin shine kasancewa shi Annabi Shu'aibu din. To sai dai malaman Ahlul kitabi game da yake a cikin Bible suna cewa sam ba Shu'aibu din ba ne, wani mutum ne dai na daban. To ala ayyi halin, kowanne ne dai daga cikinsu ‘ya'yan sun nuna cewa tsoho ne kuma wanda yake ya girma. Kuma a cikin wannan akwai abin da ake fahimta na cewa mutumin kirki ne, domin a Hausa dacewa ne dattijo ne banda shekaru kuma na dubin kirki ko? To su ma a Larabawa a mafi yawan lokuta idan aka siffanta mutum da cewa shekun, to ana nufin dattijo ne wanda yake na kirki.
Faɗin haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai tausaya musu. An gama shan ruwa a rijiya da sha da dabbobi, aka ɗauki dutse aka rufe. Ya dumbawa rijiya, ‘yan matan nan suna kallon shi. Shin ko wannan mutum dai bai da hankali? Ya san mutum da yake babbake wannan irin ƙaton dutse daga baki wannan rijiyar? Amma mu sa ido mu gani. Yana zuwa ya sa hannu ya kicicciɓa dutsen, ya ɗauke shi sai ya aje shi a gefe. Suna kallo cikin mamaki, shin ko aljani ne dai? Abin da yana ba su mamaki. Ya kire su, ya sha musu da dabbobin su ruwa. Dabbobin suka sha har suka ƙoshi. Batun jinga ko ce musu a ai shi bai da buƙatar jinga, aikin da yake don Allah yake yi shi. Dama mutumin kirki a koyo shi ya saba aiki don Allah. Idan ka ga mutum komai yake yi don dai shi kuɗi yake nema gare shi, idan ka duba shi yana da wuya ya kasance mutumin kirki. Ya kammala shan ruwan sai kuma a gefen wani, ya kammala shayar da su ruwan sai kuma a gefen wani ya ci ya ɗan kishin gida, alhali ga yunwa ga kishirwa. Duk da yake ya shayar da su, amma mai jin ruwa mun san bai sha ruwa. Haka duk kishin da yake ji ba zai sha ruwan ba sai in ya shiga da abin da ya samu cikin shi ko. Alhafiz Ibn Kasir a littafin Al-Bidaya wa Nihaya ya ce Annabi Musa ya cimma lokacin da har fatar cikin shi ta laƙe ga fatar shi ta bai saboda tsananin yunwa. Sa'annan bakin shi ya yi kalan kore saboda cin ganyayyaki a cikin daji. Ya samu wuri ya kwanta. Duk da haka nan bai manci da Allah ba, roƙo Allah yake yi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa fasaka lahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Allah madaukakin sarki ce fasaka lahuma, Annabi Musa ya sha musu da dabbobinsu. Sun matawalla ila zulli, sa'an ya juya zuwa ga wata inuwa ya kwanta. Fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yace ya Ubangiji, lalle ni zuwa ga abin da ka saukar zuwa gare ni na alkhairi fakirin, mai kwadayi ne, mabukaci ne. Bi ma'ana bai keɓance ma Allah ba, duk abin da Allah ya saukar mishi na alkhairi yana da buƙata. Abin da yake gida, abin da zai cika ciki shi. Kun ga wani idan ya zauna ya ce, ya Allah mota 1000 in ji da haƙuri, ko ya Allah kaza miliyan kaza in ji da haƙuri. To shi ka Annabi Musa bai lissafa ba Allah ba. Shi da duk abin da Allah ya bashi na alkhairi yana da buƙata ga wannan abin. Allah shi ya sa abin da ya cancanta ya bashi. To a lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake wannan roƙon, ɗaya daga cikin matan nan ta ji kalaman shi, kuma dama ta dubi fuskar shi ta ga mutum ne wanda yake akwai alaman gajiya gare shi. Bugu da ƙari kuma ta fahimci cewa ko baƙo ne wannan, domin yana da alama ta cewa bai san gari ba. Sa'annan yana da alama na cewa wannan mutumin ba mutumin nan kusa ba ne. Bugu da ƙari kuma ga yunwa da take kallo da jikin shi, wace wannan mutumin duk yadda aka yi baƙo ne, don da ɗan gari nan ne mai ƙarfi haka da dole ya suna a cikin gari, kuma duk inda ya fito wannan mutumin alkhairi ne. Don haka za mu je gida mu ba babanmu labari cewa wallahi wani bakon mutum ya shigo garin nan, mutumin kirki.
Kuma ga alama mabukaci ne, ina ma a ce dai baba ya ɗauke shi sa shi aikin nan na kiwo ya riƙa biya na yi, babu mamaki da mu kanmu za mu huta ko baba zai amfana, tunda su ‘yan mata ne. Kiwon nan da shi ne uban ya dogara, na ake ci na ake sha. Idan ba su je suka yi wa zai je ya yi? To sai dai ala ayyi halin ita yarinya da ta fito gida alkhairi tana da wahala ka same ta tana lalaci. Ɗan matan daban-daban ne. A nan wasu malamai sun fitar da wani fikihu cewa idan ya kasance akwai buƙata har aikin da namiji ke ana iya sa mace ta yi, domin kiwo aikin maza ne ko? To amma idan ya kasance babu mazan da za su kiwon fa, sai a sa mata su yi. Daga cikin masu wannan fahimtar akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya yi wannan maganar. A nan da suke fahimtar ashe akwai aikace-aikace ma irin na karatun da ake zuwa a yi na makarantun nan zamani, aikin asibiti, aikin menene, mata suka yi su yi, amma kuma akwai sharadi. Sharadi na farko ya kasance matan nan a yi kiyasin su da 'yan matan nan ya Annabi Shu'aibu ko? Bi ma'ana su kasance 'yan matan kirki ne. To yau cikin birnin nan namu da wani uba da wani uba ne yake ba da shaida cewa 'ya'yan shi mata na kirki ne? Wallahi sai an bincika. Kun ga matsala ta farko. Na kirki waɗanda babu ruwansu da shashanci, babu ruwansu da shaidana, uban ya ba su cikakken tarbiyya kuma yaran sun karɓa. Don ba da tarbiyyar da ba har da karɓa. Sa'annan na biyu, ‘ya'ya mata sun bambanta. Ko a ilimin zamani ba a daidaitar da su ba. Ga ɗaliban da suke karatun abin nan human physiology sun san cewa akwai wani sinadari da ake samarwa a cikin jikin ɗan adam, musamman mata da gaskiya adam suna da wannan sinadarin wanda shi ke sa mace ta waye gari tana da yawan sha'awa, kuma shi ke sa mace ta waye gari ya kasance ba ta da sha'awa mai yawa. Wasu sinadarai ne na hormones. To idan mace tana da yawan waɗannan sinadaran, babu shakka da kakkaita duk inda yake akwai maza wurin, to ka shuka lalaci. Babu shakka ba sai mazan sun neme ta ba, da kanta za ta neme su. Kai ko da na ƙwarai ne mazan, ba mamaki sai ta lalatar da su. To wadda kuma ba ta da sinadaran masu yawa a cikin jikinta, ita wannan za ka ga neman ta ma akwai da yawa 'yan matan da maza ke zuwa nema har ma marin so suke yi ko su faɗa musu bakan magana. Za ka ga akwai waɗanda ba su da wannan sinadarin da yawa cikin jikinsu, sha'awarsu tana ƙasa sosai. To ko a zamanin da iyaye na ganewa, sai ku ji an ce wance fa da alama mun ga kanta na rawa, a yi maza a yi mata aure. Wance kuma sai ku ga an ƙyale ta ba a kula da mata auren ba, ƙanwata ake son a yi ma aure da wuri. Matan sun bambanta, mataki-mataki ne. Don haka kai da ke da ɗiya wadda ka ga cewa tana da alamun shawa, kullum wanka take ɗauka, ta sanya sabon lesi yau, gobe ta sa sabuwar atamfa jijiyar material, tana zuwa tana ɗaukar 'yan hotuna tana ajiyewa cikin ɗaki, ta gitta wannan can ta aza wannan nan. Ka buɗe littattafanta kana gana ana I love you cikin littafi, to ka kiyaye wannan. Idan ka kai da cikin maza, babu shakka barna za ta yi. Bugu da ƙari, wata ba ko sai ta wannan gefen ba, cikar jikinta ma za ka riƙa dubi ɗan shekara kaza ta, amma sai ka ga jikinta na bunƙasa, yana zama jikin mace sosai. Shi.
Ma wannan alama ce mai cewa wannan yariyar ba da jimawa ba, idan ba mata aure ba za ta iya lalacewa. Ita ma sai an kula da irin wannan. Ga kuma tarbiyya. Wasu kuma kwaɗayi cikin tarbiyyar da uba ya bayar, shi ya ɗebe ma shi kwaɗayi ko kaka. Domin ku akwai profesoshi a jami'a waɗanda sun yi digiri, sun yi masters da PhD, yanzu professors na wajen lalata yare 'yan mata, suna nan zuzzubi cikin jami'a, suna nan cikin dukkan higher institutions. Abinda kawai suke nema yarinya mai kwaɗayi ko yarinya wadda take mai buƙatar zama da maza, shi kaɗai suke nema. In kwaɗayi ne sai a yi mata ƙarya, a yi ta shafa mata zuma a baki ko to sai ka san ba ta da kwaɗayi. Wace yarinya ce ga tarbiyya, tana son Allah, hijabinta har ƙasa, wataƙila ma har da niƙabi, sannan babu kwaɗayi a duniya, sannan babu sha'awa. Wace yarinya ta haɗa wannan qualification? To ashe ku akwai abin lura mai girma. In ba haka ba sai ta yinin kiyama ka yi sallolinka, Allah ya baka bitu da sallah, azumin ka kuma baka iya, hajjin da ka zo ka samu bijiri ga ma da zarki ya zakyau, matar ka fa ita ma duk an ce result a haka, ka yi hannun da kuna tafiya kuna fira da a shiga aljanna. Ashe ya kuna can ba ta samu sabuwar result mai kyau ba, tana hanguwa sai ta iske gaba ba can da mama za ta shiga aljanna, sai ta ruga ta ciwo kwalar ku ta riƙe ta ja ku ta ce Allah wa'yan da mun tafi ko ba kuwa manyanta ba, rabbana inna tabina sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim bi'ifaini min al'azabi wal'anhum lanan kabira. Ya ka za ka faɗa ma Allah waɗannan su ne magabata na su na biyu suka batar da ni hanya, don haka Ubangiji atihim bi'ifaini min al'azabi, ba su linki biyu na azaba yadda kai ma Fir'auna Allah ne safatu linta musu biyu, wal'anhum kuma la'ana su ya Allah la'anan kabira, la'ana mai girma. In ba ya hankali ba sai ta kai kuta, domin ku za a tsaya a cire haƙƙinta, haƙƙin tarbiyya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To kun ga a nan wayannan ƴan mata ƴan mata ne masu tarbiyya, don haka yana ganin babu matsala, shi ya shaida babu matsala idan ya aiko su su kiwo. Ya san da cewa duk inda suka shiga tarbiyyar da ya ba su da yadda Allah za su fita lafiya lau ba tare da wata matsala ba. To tun da haka ne ya turo su har suka haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga cikinsu kuma ta ji Annabi Musa yana roƙon Allah yana cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Da haka sai ta shiga gida ta samu mahaifinta ta ce baba kaji kaji abin da ka faruwa. Amma kamin wannan ma sai da shi uban ya tambayi ta, domin ta zo suna so ta ba da labari, sai ce kai ne ko na ga ko saurin dawowa. Ya kai ta ce wallahi ba mu saurin dawowa ne, wani bawa Allah ne ya taimake mu, ya sha mana dabbobin mu ruwa, kuma mutumin nan akwai ƙarfi gare shi, kuma gashi mutumin kirki baba a taimake shi. Shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya.
فجاءت إحداهما تمشي على استحياء يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
La hawla wala quwwata illa billah. To lokacin da uban ya tambayi ta ta bashi labari, sai ce ki je ki zo min da wannan mutumin. Don haka faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ɗaya daga cikin su, wasu malamai suka ce babbar ce, wasu kuma suka ce karamar ce, ta zo ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam akan kunya. Mata Allah ya halicce su da siffar da duk saƙon da suke tafi da shi ba sai sun faɗi da baki ba. Idan ta zo tafiya ta mutunci da jin kunya, ta san inda za ta yi. Tafiya ta neman abokin zance a hanya kuma ta sai da za ta yi, ba sai an gwada mata ba ko ba sai ta tambaya ba. To a wannan karon yar kirki ce, diyan manya kuma wadda ta yi halin manya, sai ta zo tana tafiya tafiya ta kunya da kuma nuna ladabi da biyayya da kasancewa ta gidan manya. Ta samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ta ce ya kai wannan bawan Allah, inna abi ya da lalle ubana yana kiranka. Kiran da yake kuma ba wani abu ba ne domin ya sakanka maka ladarka. Ka san kai ka sha da dabbobin mu, to yana so ya baka wani abu ne sakamakon shayarwar nan da kai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam dama ba sakamako yake nema ba, ya tabbata mata cewa shi dai ya aiki ne don Allah. Amma duk da haka ta naci bai je ga baban nasu. Ya kama hanya ya je zuwa uban. Abin mamaki sai ga shi ta shiga gaba yana biye, iska na ɗan buga jelar zanen ta haka, har yana batu ya ɗan buɗe wani ɓangare na ƙafafuwanta. Shi dai Annabi Musa ga shi mutumin kirki, ita ma ga ta yarinyar kirki. Suka ga wannan bai yi ba, don haka ta koma baya, shi kuma Annabi Musa shiga gaba. To sai dai matsalar wannan bai san hanya ba, sai duk inda za a bi sai ta jefa dutse, da ya ga inda dutse sai ya bi, in kwana ce kuma sai ta jefa dutse cikin kwana sai a shiga. Haka aka ci gaba da tafiyar. Kaga in kai ne ta shiga gaba, sai abin da baka zo dibi na jikinta ba ko? Sannan in ita ce kuma ta shiga gaba, ta san kana kallon ta a baya, tafiya sai da bata iya ba. Ko ba haka bai yake ba yanzu? Allah madaukin sarki ya tsare. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya isa zuwa ga wannan dattijon. Ya samu ko ashe dattijo ne mai girma kamar yadda yarinyar nan take ba da labari. Tsohon ya tarbi Annabi Musa, Annabi Musa ya zauna, ya tambayi Annabi Musa ya al'amari ne yake, ga ka mutum wanda yake da alama mutumin ƙwarai, amma ga ka kuma ka zo cikin irin wannan wahalar. Halar kai mutumin ina ne? Ya aka ka baro gida kuma ka zo nan? Wa qassa alaihi alqasas. Annabi Musa ya bashi labari kaf na duk abin da ke faruwa. Lokacin da ya gama jin labari daga Annabi Musa, qala la takhaf, sai ce ma Annabi Musa, to yanzu kan kada ka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, tabbas ka tsira daga mutane azzalumai, ka tsira daga mutane azzalumai, ba za su taɓa samun nasara akan ka ba.
Domin ko nan gidan mutunci ka faɗo, gidan wani annabi ne ka faɗo, ka ko ka kawo gida ko? To, yan matan nan, kamar da malaman tarihi ke nunawa, sun waye gari sun ga cewa kai, mutum mai ƙarfi irin wannan, kuma gashi aminu, musamman wannan wadda ta je kiran shi, wani da ya ga cewa kafafuwan tana bayyana sai ya tsayar da ita, ya shiga gaba. Ta ce kuma ko ban da ƙarfi, mutumin nan mutumin kirki ne, da wani ne sai dai kura mai ido, amma kuma gani ya ce in tsaya ya shiga gaba, ina nuna mashi hanya ta dutse. Lalle mutumin nan da kirki ne. To don haka so ya fara shiga ko? Sai ta fara tunanin inda dai baba ma na iya tsayawa a yi magana, ni zai iya auren wannan. Tana sakawa a cikin ranta. Da haka sai ta buɗe baki ta ce, ya abati ista'jirhu.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ta ce, ya abati, ya baba, ya babana, ista'jirhu, ina baka shawara ka ɗauke shi aikin kiwon waɗannan dabbobin. Inna khaira man ista'jarta, lalle mafi alkhairin wanda kake baiwa aiki na jinga ka ɗauke shi ga aiki, ya ce alkawi, mutum wanda yake mai ƙarfi. Wani ɓarawo ba zai iya zuwa ya kwashi dabbobinka ba, yana da ƙarfin da zai ɗebi musu ruwa su sha, yana da ƙarfin da zai ko ta dabba ta kasa ya goya ta ya ɗauko ta ya kawo maka. To ba ƙarfin ɗaya ba, al'amin kuma wanda yake amintacce, wanda yake yana da aminci. Ka duba alamar amincin shi, muna tafi akan hanya fa jikina na bayyanuwa amma bai son ya gani, akan haka ya shiga gaba na koma bayan shi. Don haka mutumin kirki na baba, ka ba shi wannan aikin. To uban ya fahimci abin da 'ya'yan shi ke nufi. Uba na gari a koyaushe yana kasancewa tare da 'ya'yan shi kuma yana kula da bukatocinsu. Ya fahimci wannan yarinyar ka tana neman Annabi Musa ne da aure, don haka zai yi ƙoƙari duk wanda yake yi ya ga cewa ya cika mata burinta. Kun gana so uba ya auren da yarinya wanda take so ko? Amma musamman idan ya hankalci cewa wannan da zai auren mata na kirki ne, don ba don da ya ga Annabi Musa ba, ba wanda za a iya kama mata. Su kuma ‘ya'ya ana so su kiyaye abin da babba ya hango, ji Bahaushe, yaro ko ya hau tsani bai hango shi. Da haka su haɗa kai da iyaye, su yaran mazan da kuma matan ma, garin neman matan da za su aure ko kuma abin da za su aure. To nan ya riga ya gane abin da take nufi. To da haka bari ya mata neman auren. Sai daga kai ya dubi Annabi Musa, kala ce, inni uridu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To tun da ya fahimci cewa yarshi tana da buƙatan aure ga wannan, kuma yana ganin kowacensu ne ma hankalinta ya kwanta ga Annabi Musa. To amma ko bai san wadda Annabi Musa kila zai zaba ba cikinsu, to sai bai saurin yanke hukunci ba. Kada ce za a auren maka wannan, ashe waccan ce Annabi Musa ke so. Da haka sai ba shi dama. Kala ce inni uridu an unki haka, ina fata, ina ƙauna, kuma ina so in auren maka Ɗaya daga cikin wa'annan ‘ya'yayen nawa, in ma waccan babbar kuma in wannan karamar, duk wanda kake so. Sai dai kuma sadaki ba kuɗi nake so ba, aiki nake so, shine matsayin sadaki. A nan ne malamai suka ce sadaki ba dole sai kuɗi ba, ana iya sadaki da kuɗi, ana iya sadaki da aiki, ana iya sadaki da komai wanda ɗan adam ke iya amfana da shi. Mu ɗauka kan misali Ummu Sulaim. Tarjuma ta zo a littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar, ta zo a littafin al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr an-Namari, ta zo a littafin Siyar A'lam an-Nubala na Al-Hafiz Zahabi, ta zo a littafin Usdul Gaba na Ibn Asir, da littafin As-Sikat, da Tahzibul Kamal, Tahzibu Tahzibul Kamal na Al-Hafiz Mazi da makamantansu, littattafai daban-daban. Mata ce da ta aikata aiki a musulunci, aikin da ba duk mutum ya taɓa aikata irin shi ba, wanda lalle ne matan duniya su yi koyi da gare ta, domin ko ta samu labarin wani manzo na can a garin Makka yana kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Ga ta a garin Madina, sai ta waye gari babu wanda take so a duniya irin manzon nan. To amma kuma ya za a yi ta haɗu da manzon ba ta sani ba. Ga mijinta shi kuma babu wanda yake ƙin irin manzon nan. Kwance tashi sai ga manzon zai shigo garin Madina, ya yi hijira daga garin Makka. Sai murna ta kama ta, shi kuma mijin bakin ciki ya kama shi, ya ce wallahi shi bai zama gari ɗaya da wannan manzon, da aka kila tafiya ta. Ya ce amma ina da 'ya'ya, ki bani abina in je da su. Guda ke kika haife shi, guda kuma uwar shi ba ta nan, ta mutu lokaci mai tsawo, da haka ke bani da muci da abina. Ta ce a da wancan da wannan duka na riƙa su tamkar 'ya'yana, babu bambanci. Sai ka tsaya gefe, ne in tsaya gefe, 'ya'yan su ɗauki wanda suke so. Ta ce ya aminta. Ta tsaya ɓangare ɗaya, tsaya ɓangare ɗaya, aka ajiye 'ya'ya tsakaninsu, aka ce masu ku ɗauki wanda kuke so. Duk yaron da ya kada ka ya dubi uban, ya dubi ta, sai ya ruga wurinta. Ta rungume su, uban ya ƙara hasala, ya bi daji ya ta tafiya. Can ya haɗu da dabbobin dawa suka halaka shi. ‘Ya'yan nan ɗaya ana kiran shi Malik, a abin nan Anas, guda kuma ana kira ne Barra'u. Baban shi ana kira ne Malik, wannan Anas ɗin shi ne Anas dan Malik. Sa'annan wannan Barra'u shi ne Barra'u bin Malik. Manzo Allah na isuwa ga gari, sai ta ɗauki ɗanta Anas, domin idan ta ɗauki wanda ba ɗanta ba ta kai ta kyauta da shi, sai a ce wato ta riƙe nata ta kyauta da wanda ba nata ba. Duk da ke wurin alkhairi ne ta kai shi. Sai ta ɗauki Anas ɗanta ta miƙa wa manzo Allah, ta ce ya Rasulullahi, na ba shi kyauta, amma so nake ke mishi addu'a. Annabi mishi addu'a, ya ce ya Allah ka yawaita mishi dukiya, ya Allah ka azurta shi, ya Allah ka yi mishi tsaware kuma ka gafarta mishi. Garin yawan dukiya sai da ya kasance ana kulla hadari a tafka ruwa gonar shi a garin Madina, gonan kowa ba a yi ruwa ba, saboda manomi ne. Allah ya riƙa zuba mishi ruwan sama cikin gonar shi, amma ba a zuba gonan kowa ba. Mutane na hadari hadari, sai hadari ya gane wuri ɗaya dunkule ya zuba mishi ruwa shi kadai. Ta ɓangaren kuma ya haɗa annabi ya mishi roƙo, sai da ya ce ‘ya'yana waɗanda suka mutu ina da raina, waɗanda na turbuɗe, sai da na turbuɗe ɗa 120, Tsawon rayuwa kuma ya ce sai da nake cikin garin Madina ina kunyar fita, saboda duka ‘'ya'yana ne sai jikokina, babu tsarana a cikinsu. Sai da kurhura ta mishi kamar kaɗa. Ya ma yi fati bana a wannan shekaran ba da aka haifi Imamu Malik. Kun koga Imamu Malik ba ko tabi'i ba ne, tabi'u tabi'i ne. Ya ce sauran gafara ita ma yana fatan in haɗu da ita a gobe kiyama. Ɗan ɗanta wannan Barra'u da ta riƙa shi ta ba shi tarbiyya. Ya kai lokacin da manzo Allah ya ce duk abin da Barra'u ya rantsi da Allah sai Allah ya wannan abin. Law aqsama ala Allah la abarra. Da zai zo lokacin tsakiyar bazara ya ce Allah na rantsi sai ka mana ruwa, wallahi sai ayi ruwan. Da zai zo a wannan masallaci ce na rantsi sai kowa za miloniya a nan kamin gobe, wallahi za mu. Ta sai kuma ita kanta ‘ya'yanta ne sun tsira, to ita fa ta dawo tana zaman zawarci. Wani mai kuɗi a garin Madina ya zo neman ta, yana son ta aure, kai sai ta ba ta da buƙata da shi. Ya buga gabas dama da hagu, ta ce wallahi ba zan aure ka ba, kana addinin da ba na musulunci ba, ni na musulma ya aure ka, wallahi ba zai yi ba, ba na auren musulmi. Ka gani talaka musulmi ya fi mini kai. Yadda ta dai daga ƙarshe je musulunta, yadda ya ce to na musulunta ba to aure, ya ce to shi kenan yanzu kan na je ja annabi. Aka je ja annabi ya musulunta, na ce in lalle ya musulunta. Ta ce to ya rasulullahi ba na son wani sadaki gare shi, musuluncin nan da ya kawai shi ya sadaki na. A wannan daren annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta. Mun san kuma ru'yal anbiya'i wahayyun, mafarki annabawa gaskiya ne, wahayi ne. Yana kwanta sai ya mafarkinta a cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da safe ki ba ta labari ya ganta cikin aljanna. A lokaci guda kuma ya ga Bilal a cikin aljanna. Ya ce ya Bilal, a duk inda nake sai in ji motsin takalmin ka a gabana, wai wani aiki ne kake aikatawa? To akwai aikin da duk mutum ya kiyaye da wannan aiki yana da wuya ya shiga wuta. Bilal ya faɗa mai ai kaza da kaza da kaza ne nake ya Rasulullah. Sai kowa ya tsara wannan aikin don dai muna so mu samu aljanna. To kun ga a nan ta yi sadaki da ni da musulunci. Ga hadisin Sahal ibn Sa'id as-Sa'idi wanda Imam Malik ya zo da shi a littafin Muwatta, wanda yana cikin Bukhari, yana cikin wurare da dama na littattafan sunna, wanda annabi ya auren mata da ayoyi alqur'ani. Talaka ne, an ce je ne mu kaza, je ne mu kaza, bai da. Annabi ce kai falta misu walau khataman min hadidin, je nemi ko da bakin ƙarfe ne. Ya je da ya ce ya Allah, duniyan gari fa ya zafi, abin bai samu ba wallahi. Annabi ce to in ya ce hal ma aka mai alqur'ani shay'un, shin ko akwai wani abu da ka haddace na alqur'ani tare da kai? Sai ce na'am, na haddace mai sura kaza wa sura kaza. Ya mace surorin. Annabi ce ni kad an kahtuka hadi ma aka min alqur'an. Yace tabbas na auren maka ita da abin da yake gare ka na alqur'ani. Kun ga ana nan an yi sadaki da alqur'ani ko ga wancan sadaki yayi da musulunci. To ya danganta daga abin da aka yi yarjejeniya. Har takalma waɗannan taki biyu manzo Allah ya yi wani sadaki da su. Ba ka ya danganta daga abin da ɓangare biyu suka yi yarjejeniya a kai shi. Bugu da ƙare an so ya kasance a yi sassabci ga sadaki idan dai akwai hali, saboda annabi ya ce khairun nikahi aisaruha, mafi alkhairin aure shine mafi saukin su. Sai dai a nan mun kasa gane fassara.
Yanzu kai ko ni ko shi waɗanda yake ba mu da hali, idan an aza mana sadaki 10,000, kila sai mu yana da nauyi gare mu ko? To mafi alkhairi gare mu mu je a ba mu inda muke 4,000 ko 5,000, inda yake da sauƙi ne, inda in mun ɗaya waɗannan kuɗin mun bayar ba za mu ji mun gogo ba. To amma wancan wanda yake shi kuma yanzu nan ƙasa yana iya zuba miliyan 1 a wuce kuwa. Idan ya sadaki miliyan 1 a isar ne har yau dan bai wahala ba. An gane, bai kasance sadaki mai wahala gare shi ba. Amma kai da a zo a ce a same ka kana talaka a aza maka sadakin 3,000 ya daina wahalshe ka, in kai baka yi farin nikahi ba, sai da sadakin ne idan ka bayar da shi zaka ji ba wahala ba ne. To sai dai ba sadaki da ake bayarwa wajen aure ba, akwai wasu bayanai waɗanda da yawa mutane a dai koma makaranta a yi karatu. Ina ba da shawara, ran da aka yi karatu wasu abubuwa za a hange su, za a ga kurakuran da Allah na ta yaɗawa cikin al'umma. Akwai abin da muke kira bid'a ko ba bid'a ba ne, akwai abin da muke kira kafirci ba kafirci ba ne, akwai abin da muke kira haramun ko ba haramun ba ne. Hadisai sun fito ƙarara su yi bayani, amma me yasa yawan lokutan gaggawa wajen mu je mu wa'azi mu faɗo shi ke sa sai mu ba daidai ba? Kuma idan ka gama yaya ka wa gari, ka zo ka duba littafi ka ga kuskure, kana da wuya ka koma ka ce na kuskure zan gyara ko? Sa'annan ba za ka ce iyaye ba su da imani ba idan sun ce sai ka musu kaza a lokacin aure. Ba mamaki su ce su ba za su aure maka da yarsu ba sai in ka cika akwati da kaya ka bata, su suke so. To kuma kada ka zarge su rashin imani. In kana iyawa ne kai, in ba ka iyawa fa sai ka je gaba. Duk wanda kake nema akwai ta. Yau wanda za ka ba kullum fiye wata akwai ta, na faɗa maka. Wallahi wata ji da yake kamar ta ɗauki kanta ta jefa gidan miji. Ko miya ne take kake ba ta na sadaki ta yarda da shi. Haka gwargwado ko mene ne. Sannan duk wanda yau a cikin irin biranen mu aka ce mishi ya ba da 10,000 misali sadaki, ce bai da su, wai anya yana iya ci da mata ku? Gaskiya ya kamata a bincika nawa kwanon shinkafa yake, nawa kwanon hatsi yake, nawa kuɗin haya gidan da zai zauna. Duk wanda bai iya biyan wannan kuɗin yana da wahala ya iya ɗaukar lalurar mace. Ba ka yan uwana na addini, mu tashi mu nemi sana'a. Kada mu zauna mu ce ko menene lalle sai ya mana shi yadda muke so. ‘Ya'yan nan baka san irin tashi faɗin da iyayen nan suka yi da su ba. Ka zo ka ce za ka raba su da su, akwai ciwo, duk da yake iyayen na son su aurar da su. An ce ka ba da 10,000 sadaki, ka hagu bari kana faɗa. Yana mai shaida duk wanda bai iya biyan sadaki 10,000, na tabbatar da cewa idan aka ba shi matan sai ya gudu ya barta. In dai bai da 10,000 na bata, wallahi sai ya gudu ya barta. Yau sai ka shekara guda kana neman kuɗin sadaki, a ce ka shekara guda sana'ar da kake za ta iya baka 10,000? Eh, duka sadakin da manzon Allah ya, ina so in faɗa muku wannan, duka sadakin da manzon Allah ya, babu sadakin da in ka kurkura shi da naira bai naira miliyan 1 ba. Kun san da haka? Babu sadakin da manzon Allah ya wanda bai naira miliyan 1 ba. Amma da yawa yau muna son mu shigo da wani abu ciki, ya kamata dai a gyara. Ba kuma na horon iyaye ne na cewa su tsananta ba. Khairin nikahi aisarwa, har yau ina faɗin haka. In mai son yar ku ya zo kuka ga mai rangwame ne bai da hali, to ku ranganta mishi.
Wanda kuka gani mai hali ne, shi ma ku yi mishi ta yanda dai ba ku wahala da shi ba. Sai da an tashi babu dai wanda ya wahala a cikin auren. To amma ku tsaya ku ji sadaki Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam yake cewa zan auren maka da ihda ibnatayya hataini, ɗaya daga cikin 'ya'yan nan na mata guda biyu, ala an ta'jurani, akan kai mini aiki na jinga, aiki na ƙarfi na kiyo, samaniya hijajin, ko samaniya hijajin ne ko shekaru ɗaya har shekaru 8, kiwon shekara 8. To ido Allah yana da wanda za a aurar cikin ahalin sunna, in akwai wanda zai iya min kiwon shekara 3, to ya same ni gida yayin sha ruwa. Ya ce fa ina atmamta asharan, ai ba a kammala ba. Idan ya shekara 8 yana kiyo, to bai da zaɓi ba, duk wanda aka ɗauko aka bashi shi kenan. Amma idan ya cika shekarun suka kai 10 fa, ya ce to fa min da ka zaɓi na gare ka. Da ya cika 10 to yana da zaɓi, sai wanda ya ɗauka, sai ya diyawa da ta fi shi kenan. Kai ko tunanin za ka yanzu nan zuwa shekara 10 ko wace su ma ta fara tsufa ko? To amma akan haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga gaba ka je aka yi lalura aure har aka kammala. Ya ce wa ma uridu an ushakka alaika, kuma ni ba ni nufin an ashukka alaika, in tsananta gare ka. Wa ma uridu an ashukka alaika, ba ni nufin in tsananta gare ka, sassauci muke nema. Mu kuma nan in an ka ce ka yi haka ba, ka ce an tsananta maka ko? To su aikin su aiki ne na sassauci, kiwon shekara 10 ne kawai. Nan kuma sai na ƙara sassauta na shekara 3 ma yayi. Yace satajiduni insha Allah min as-salihin, kuma za ka same ni in Allah ya so cikin yadda Allah cikin salihai. Don haka har yanzu cikin kisar ga wani darasi mun ƙara samu ko na abin da ake kira aure. Mun samu darasi na aikin da mace ke yi, namiji ke yi, mace na iya yi, amma da sharadi. To a haka za mu ciccire wasu darussa cikin kisar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mu haɗa sai mu ji yabon da Allah ya mishi. Nan zai tabbatu gare mu ashe Allah bai yabon bawa sai bawan ya cancanci yabo. Allah bai yabon bawa sai bawa ya dage ya yi aikin tukuru, sai ya miƙe cikin dare ya yi sallah, sai ya yi aikin Allah, sai ya fita wajen karantawa addini, safe da rana da maraice sai an fita da shi yawon guguwar wa'azi, kamfen na tabbatar da addinin musulunci sai an yi shi da shi. Idan an gama wannan to sai ya samu rabon Allah. Za mu ji tashi faɗin da ya yi insha Allah ta'ala. Har yanzu lokaci yana yi muna halin shi, ya kamata gobe kila sai mu zo tun ma biyar saura kwata ko don mu yi karatun mai yawa mu kammala bayanin mu je zuwa ga abin da yake gaba. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka da alkhairi cikin karatun mu, ya kuma karɓar muna azumman mu gaba ɗaya da ibadodin mu, ya sa mu cikin masu ganin Lailatul Qadr.
Alhamdulillah, na yau kuma nan za mu dakata sai zuwa gobe, da fatar Allah shi ba mu ikon aiki da abin da malam ya karanta, kuskuren kuma Allah shi ya fi mana. Wannan tambayar ta farko ke cewa, malam, assalamu alaikum, tambaya ta anan shine ko mutum na da damar yin wasa da matarsa da azumin su, ma'ana yana iya ya rungume ta ko ya sumbace ta?
To in ya rungume ta ko sumbace ta ya samu ni Ya kamata a zanka kiyayewa. Ita ma Aisha dai ta mata kashe ne. Babu shakka annabi na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na sumbatar ko kuma ya haɗa jiki ne da matan shi alhali na azumi. Sai da ta ce fa huwa amlakakum biyar bihi, ya fi ku iya mallake gaba shi, wato sha'awa. Annabi na iya mallake sha'awa. To idan kana iya mallakewa, wa billahi alhamd. Idan ko ka san da cewa baka iyawa, to akwai azumi 60 fa. An fahimci wannan? Sai ka shirya mai azumi 60. Kaga gobe ba za ka dawo kuma ka kama tambaya, ai wato ba da gangan ba ne, kaddara ce, kana son a neman maka afuwa ko? Haka ni na ganin zai fi kyau ka yi haƙuri har zuwa a sha ruwa. An fahimta? Akwai karatun mata da suka yi min tambaya wai wani ya hukuncin matar da ana shan ruwa wai ko abinci ba su ci ba sai suka fara saduwa da mijinta, an ka je isha'i an ka dawo, kai duk da sahur suna gama saduwa kuma su bayan na yi. Ce to ai ko awaki dai sun raga maka su ko?
Wanda yake cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, tambaya ta ita ce na tashi da asuba domin in yi sahur, ban duba agogo ba sai na ci gaba da cin abinci. Yana cikin cin abinci sai na ji ladan yana iqama, yaya shan azumi na yake?
To babu matsala ga azumin shi, amma abin da ake so idan mutum ya tashi farko ya fara tabbatar da cewa fa alfijir bai fito ba gabani ya ci abinci. Ya bari in ma yana da kokonto shin ya hudo ko bai hudo ba, to ya dakata. Kada ya abu a bisa ga shakka da kuma kokonto, ya bari sai ya samu yaƙini sannan sai ya fara ci abinci. An fahimci wannan? Da yana cikin ci abinci alfijir ya hudo, manzo Allah ya ce ya ci ya inda cin abinci sa'an ya ci gaba da azumi. Yana nan cikin Sunan Abi Dawud, hadisi ne kuma ingantacce.
Wannan tambayar ta gaba ke cewa Alaji kan malam, menene hukuncin wanda shina azumi sai amai ya zo masa?
To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gara ahul kai'u ya ce fala qada alaihi, wanda duk amai ya rinjaya babu laifi gare shi, babu ranko. An gane? Amma wanda ya janyo aman da kanshi fa, to wannan shi kuma babu azumi gare shi, ya kare sai ya ranka shi.
Tambaya ce ta gaba ke cewa malam, menene hukuncin wanda shina azumi sai ya manta ya sha ruwa cikin mantuwa?
Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ko babu laifi gare shi, mantuwa ce yayi. Yana cikin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha da mantuwa bai san ya manta da yana azumi, ya ce to babu laifi gare shi. Inna ma at'amahu Allahu wa saqahu, Allah ne ce da shi kuma shayar da shi. Akwai wani arziki da Allah ya hukunto mai wanda kana a sha ruwa ya zai sha ne, to kuma gashi yana azumi, sai Allah ya ɗauko mai wani wata wanda ba na Ramadana ba, sai an ka gifta mishi shi wannan lokacin ya sha ruwa a cikin watan da ba na Ramadana ba, sannan an ka jaya Ramadana ya ci gaba da azumin shi kuma. Alhakim ya ce ko da ko Ramadana din na dan kada wani ya ci ba Ramadana ba, man akala fi Ramadana nasiyan to fala qada alaihi wala kaffara. Wanda ci abinci da Ramadana da mantuwa to babu ranko ko babu kafara gare shi. Wasu malamai sun saba ma fatawar da ni a haka, to kada a yi fada da su, kada a yi jayayya da su, a yi ta roƙo Allah ya datar da mu akan abin da shi ya sunna.
Kafin mu karanta tambaya ta ƙarshe, akwai wanda ya rubuta takardar cewa akwai buƙatar aiwata mata addu'a saboda ta samu matsalar taɓuwar hankali. Da haka sai a ƙara mata da Allah shi ba ta lafiya. Na'am. Kuma.
Akwai waɗanda suka ƙara aiko dai suna buƙatar tambaya addu'a ga baki ɗayan mu, sai mu ƙoƙarin wa junan mu addu'a, Allah shi ba mana bukatocin mu na alheri. Na wannan tambayar ta ƙarshe, wadda ita ce ta ƙarshe ga tambayar da za mu karanta, ce Allah ƙara ma malam lafiya da kuma jin tsoron Allah, amin. Malam, ka ce ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne maji daɗin, ba shine maji daɗin Allah ba, Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma wajen fara karatun tafsir ka ce bayan hijirar babban jakadar Allah kuma babban maji daɗin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To bai sai abin da nace ba. Na ce Annabi Ibrahim shine majidadin Allah. To amma kuma na ce akwai hadisin Jundub Albajali wanda yake cikin Sahihu Muslim. Haka ma akwai na Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna Allah takazani khalilan kamar takaza Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni maji daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim. Don haka kamar yadda Annabi Ibrahim yake maji daɗi, shi ma annabi maji daɗi ne. Shi yasa nake cewa hijirar babban maji daɗin Allah ko babban jaka da Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.